الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Wa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin karatun wani sabon littafi na bayanin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, wanda shine Manzumatul Ha'iyya ta Ibn Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah. Wannan shine majalisinmu na farko, wanda a yau muna ina ganin 7 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 1442, wanda yake dacewa da 19 ga watan Abril, suka ce miladiyar tana shekara 2021. A yau insha Allah ta'ala darasinmu zai gudana ne kan ababe kamar haka. Abu na farko, game da bayani kan mawallafin wannan littafin, sannan na biyu game da shi littafin karan kanshi. Mawallafin wannan littafi malami ne sananne daga cikin malamai magabata, wanda shine al'imam Abubakar Muhammad, al'imam Abubakar Abdullahi Ibnu Abi Dawud. Sunan shi Abdullahi, sunan baban shi Abu Dawud, sunan mahaifin shi Abu Dawud, wanda Abu Dawud ɗin nan shine Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, wanda yake da littafin Sunan Abi Dawud wanda muke karantawa a cikin littattafan hadisi, wanda zaka ji an ce rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisin. To wannan Abu Dawuda din, wannan al-Imam Abdullahi, to dan shi ne. Alkuniyar shi ita ce Abubakar, alkuniyar shi ita ce Abubakar, sunan shi Abdullahi Ibnu Abi Dawud as-Sijistani. An aihe shi jira tana da shekara 230 a garin Sijistan, wanda kun ga yana cikin karni na uku kenan, yana cikin karni na uku. Ya nemi ilimi tun yana yaro ƙarami. Kuma ya kai ya komo a wajen ɗaukar ilimi a wajen malamai, wannan yasa ya zamanto babban malami hamshaki mai ƙoƙari. Daga cikin malaman shi akwai mahaifin shi, wanda shi na Imam Abu Dawud ɗin. Kamar yadda daga cikin malaman shi akwai Ahmad ibn Salih al-Misri, kamar yadda cikin malaman shi akwai Muhammad ibn Bashar Bundar. Daga cikin malaman shi akwai Ishaq ibn Mansur al-Kausaj. Kamar yadda daga cikin malaman shi akwai Amr ibn Ali al-Fallas. Kamar yadda daga cikin malaman shi akwai Muhammad ibn Yahya az-Zuhli. Kamar yadda cikin malaman shi akwai Harun ibn Sa'id al-Aili, da kuma Ahmad ibn Tahir as-Salihi, da kuma Nasr ibn Ali ibn Nasr ibn Ali al-Jahdami, da irin su Al-Hasan az-Za'farani. Duk waɗannan malamai kaf ɗinsu malamai ne na Bukhari da Muslim. To kuma shi al'imam Abubakar Abdullahi ibn Abi Dawud ya yi karatu a wajensu. Waɗannan malamai yadda su Bukhari suka je suka zauna suka yi karatu a gabansu, su al'imam Muslim suka je suka zauna suka yi karatu a gabansu, to shi ma ya je ya ɗauki karatu a wajen wannan malamai. Kaga yana tarayya da Bukhari da Muslim a wajen karatu a wajen waɗannan malamai. Wanda wannan ke nuna maka cewa lalle wannan al'imam Abubakar Abdullahi bin Abi Dawud ba wai ƙaramin malami ba ne. Yana da ɗalibai da yawa wanda suka yi riwayar hadisan shi daga ƙasashe daban-daban, irin su Khurasan, irin su Hijaz, irin su Iraq, irin su Misra, irin su Sham. Kamar yadda daga cikin ɗaliban shi akwai al'imam Ibn Hibban. Ibn Hibban dai da kake shi ana cewa rawahu Ibn Hibban, mai littafin Sahihu Ibn Hibban al-Busti rahimahullah, to ɗalibi ne ga wannan malamai.
Kamar daga cikin ɗaliban shi akwai Abul Hasan ad-Daraqutni sahibu sunan. Imam ad-Daraqutni yake yana cewa rawahu ad-Daraqutni da abin da ya kama da wannan. To ɗalibin shi ne, yayi garewa da gare shi. Kamar yadda daga cikin ɗaliban shi Abu Ahmad al-Hakim, kamar yadda daga cikin ɗaliban shi Abu Hafs ibn Shahin, wannan shi wani bijimin malamin ne. Kamar yadda daga cikin malaman shi akwai al-Imam Ibn Battah mai littafi al-Ibanatul Kubra da kuma al-Ibanatul Sughra. Bale yana daga cikin wanda suka rawaito wannan waƙen, shine rawaito wannan waƙen, wannan littafin da za mu karanta, Ibn Battah ya rawaito ta daga gare shi. Game da kallon da malamai suke ma al-Imam Abubakar Abdullahi ibn Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani, malamai sun yabe shi da yabo mai tarin yawa. Daga cikin malamai al-Imam al-Baghdadi al-Khatib yana cewa kana faqihan aliman hafizan, malami ne masani fiqhu mai zurfi a karatu, sannan kuma babban mahardaci ne. Kamar yadda Ibn Khallikan yake cewa a cikin Wafayatul A'yan, kana min akabiri al-huffazi fi Baghdad, yana daga cikin manya-manyan mahardata ilimi a garin Bagdaza. Kamar yadda ya ce wa aliman muttafaqan alaihi Imam, muttafaqan alaihi imaman, malami ne wanda duk malamai sun yi ittifaqi kan ilimin shi, kuma jagora ne daga cikin jagorori a ilimi. Imam Zahabi ce kana min buhur al-ilm, wannan Ibn Abi Dawud ai yana daga cikin tekun ilimi, ma'ana malami ne wanda ya zurhi a karatu. Yace bi haythu inna ba'dahum faddalahu ala abihim, zurhin shi a karatu da fallar shi a karatu ta kai matakin da baban shi al-Imam Abu Dawud mai littafin As-Sunan, waɗansu suna ganin ya huce baban shi karatu, yana sama da mahaifin shi, sun fifitar da shi akan mahaifin shi, da waɗansu abubuwan da malamai suka yabe shi da shi. Mutum ne mai ƙarfin himma da jan ƙoƙari a wajen neman ilimi, wanda ɗalibi ilimi ba za ka taɓa kai ga gaci ba sai in ya zamanto kana da himma sosan gaske. Sai mutum ya zamanto kana da himma sosan gaske. Wanda yana daga cikin ababen da ke nuna himmar shi da ƙoƙarin shi a wajen neman ilimi, yake cewa ya shiga a garin Kufa, yana da dirhami tare da shi. Yace sai ya je sai albaqilla, ya sai mudu 30, shi ne abin da suke kira waken bature. Ya ce sai kasance yana cin wannan abincin da ya saye, kuma yana rubuta hadisan Abu Sa'id al-Ashaj. Ya ce abincin nan da ya saye bai ƙare ba face sai da ya rubuta 30,000 hadis, hadisi 30,000, tsakanin hadisi mausuli da hadisi maqtu'i wanda isnadin shi inganta da wanda bai inganta ba, sai da rubuta 30,000 ta hannun shi. To kaga wannan ba karamar himma ba ce. Ɗalibin shi Ibn Shahi ne ke cewa ya musu shifta da imla'in hadisai ko karatu tsawon shekaru, ya ce amma bai taɓa ganin shi ɗauke da littafi ba, saboda har da yake yana hardace ababen shi. Ibn Abi Dawud yana daga cikin littafin shi, yana da littafi mai suna As-Sunan, yana da littafi mai suna Al-Ba'th, yana da littafi mai suna Al-Masahif, yana da littafi mai suna An-Nasikh wal Mansukh, da kuma Shari'atul Qari, da wadansu littafan da ba wannan, da kuma wannan manzuma din tana daga cikin littattafan da aka nakalto daga gare shi wanda a matsayin waƙe. Wanda wannan littafi ne mai bayanin aqidar Ahlus Sunnah wal Jama'a da kuma raddi ga yan bid'a, da kuma raddi ga yan bid'a. Kamar yadda ya rasu a garin Baghdad A cikin watan Zulhijja, hijira tana da shekara 316, 316, 316, wanda a lokacin shekarun shi suna kai wajen shekara 87. Sannan kuma mutane sun halarci sallar shi, wanda da aka yi ƙididdiga sama da mutum 3,000. A sama da mutum 300,000 kai, 300,000 musallin, mutum 300,000 ake kaddara waɗanda suka zo a wajen jana'izar shi. Kun san a da, a lokacin salaf, yana daga cikin abin da ake bambance Ahlus sunna da yan bid'a a ranar jana'iza. Ga jana'izar Ahlus sunna takan sha bamban da jana'izar dan bid'a. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa qulu li ahli bid'a bainana wa bainakum yawmul janaiz. Yace ku gaya ma yan bid'a ranar tantancewa tsakaninmu da su ita ce ranar jana'iza. Malam ya mutu, ya rasu, ya ainihin bar zuri'a, ya bar 'ya'ya guda uku, Abdul A'la da kuma Muhammad da kuma Abu Ma'mar wanda shine Ubaidullah. Ya rasu ya bar 'ya'ya maza guda uku kenan, sannan da 'ya'ya mata guda biyar kenan, 'ya'yan shi guda takwas ne da ya mutu ya baro. Game da wannan kasidar tashi ko wannan waƙe nashi, waƙe ne wanda ya shahara, sananne ne game da shi. Shi yasa Imamu Zahabi yake cewa hadhihi alqasida mutawatiratun an nazimiha, abace wadda ta yadu, mutawatira ce daga wanda ya ainihin tsara ta, Ibn Abi Dawud kenan. Yace Rawaha al-Ajurri, al-Imam al-Ajurri, Abubakar al-Ajurri mai littafin ash-Shari'a, ɗaya daga cikin ma'abuta manya-manyan littafin aqida wanda shine ash-Shari'a, to ya ainihin rawaito wannan waƙen da gare shi. Wa sannafa laha sharhan, kuma Imam al-Ajurri ya zauna ya wallafa sharhi akan wannan manzuma din. Sai dai malamai sukan ce sharhin nan zuwa yanzu bai bayyana ba, wala Allah yana cikin wata maktaba a matsayin makhtut. Haka na daga cikin suka rawaito ta daga gare shi Abu Abdullahi ibn Batta fil Ibana, a cikin littafin shi al-Ibanatul Kubra ya rawaito wannan waƙen daga Ibn Abi Dawud. Wannan ita ce maganar al-Imam Zahabi da yake faɗa, kamar yadda waɗansu wanda wannan bayani kenan game da littafin. Wannan littafi hakikatan littafi ne mai kima, mai daraja. Na farko dai tabbatacce ne daga mai shi, saboda ta yaɗu mutawatira daga gare shi kamar yadda Zahabi ya faɗa. Aljuri ya rawaito ta, Ibn Batta ya rawaito ta, malamai kuma sun kula da ita. Imam al-Ajurri tun a lokacin ya yi sharhinta, kamar yadda Ibn al-Banna ya yi sharhinta, wanda sharhin nashi ko an buga shi ko ba buga shi ba, Allahu a'lam. Amma waɗansu daga cikin malamai sun tabbatar da cewa an samu ganin sharhin a cikin al-Maktabatu Zahiriyya, kamar yadda al-Imam as-Safarini ya ainihin ya yi sharhin ta, wanda sharhin shi an buga shi a cikin mujalladi biyu. Daga cikin malaman da suka yi sharhin ta akwai sharhin Sheikh Abdulrazak ibn Abdul Muhsin ibn Sheikh Abdulrazak ibn Abdul Muhsin al-Abbad, dan Abdul Muhsin al-Abbad ya mata sharhi mai kyau takaitacce, wanda ya kula da warware lafuzzanta da kuma bayanin ma'anoninta. Ɗaliban ilimi sukan iya nemi wannan sharhin, yana da sauƙin samu ko da a cikin intanet ne. Sannan kuma daga cikin malaman da suka yi mata sharhi akwai sharhin Sheikh Al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzan, wanda Sheikh Salih al-Fawzan ya ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suke kula da ɓangaren ilimin aƙida da kuma sharhin littattafan tauhidi da littattafan aƙida da abin da suka shahi ɓangaren ilimin fiƙihu da wani lokaci abin da ya shahi ɓangaren tafsiri.
Da haka littafin shi, littattafan shi ma gaba ɗayansu, ba wai wannan kaɗai ba. Ɗalibi ilimi din da ya ga littafin Sheikh Al-Fawzan bai kamata ya bar shi ba. Balle malami ne wanda kusan yanzu da wuya ka samu irin shi cikin malaman sunna. Shi yasa waɗansu suke jinjina mai, sukan ce baqiyatu salaf salih, ragowar salaf ne da Allah ya ba mu shi a yanzu. Ana faɗa wannan ne min babu nuna cewa malam yana koyi da manhajin salaf da kuma riko da shi. Da haka wannan abin da ya shahi wannan littafin a taƙaice kenan. Akwai waɗansu sharhukan da ba wannan ba, waɗanda waɗansu malamai suka rubuta musamman wannan zamani. Ko kuma in ma cikin kasusuwa wa in ma a rubuce. Wanda alhamdulillah mun taɓa karanta wannan littafi da yan uwa ɗaliban ilimi a nan garin har sai da muka sauke shi. To amma ba ni tsammani a lokacin ko an yi ɗaukar shi ko ɗaukar naka ɗaliban ko a Allahu alam dai. Adadin baitotin wannan manzuma ɗin, adadin baitotinta, adadin baitotin a bisa kan riwaya ta littafin mafi tsawo baiti 40 ne. Baiti 40 ne, amma akwai riwayoyin da suka zo wanda baiti babu baiti shida ne ko bakwai, wajen baiti bakwai, sai zaman to kenan a irin wannan halin tana da baiti 33 kenan. Baiti 33 kenan, wanda idan mun zo cikin karatu za mu yi bayani kan waɗannan baitukar idan mun zo a kansu insha Allah. Wannan littafin yana bisa kan tsari ne na annazmu. Annazm shine tsari da ake yi na waƙe, tsarin waƙe. Don kusan littattafai kashi biyu ne. Akwai annasru, wanda shine zuba kalmomin ba tare da tsari na waƙe ba, kamar irin su littafin misali Risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, kaga wannan nasar ne. Kamar irin su Usulus Salasa da makamantansu. To wannan shine bambanci tsakanin nasar da nazm. Nazmu har da shi ababen har da yana da sauƙi. Zaka ji wajen har da cewa kana iya gaugawa ka har da ce abin da yake watakila har da shi ba za ta yi sauƙi da a ce ba a waƙen aka yi shi ba. Amma idan aka ce alha'iyya, shine ma'anar waƙen da yake karewa da kalmar ha'un. Kamar yadda idan kuka karanta duk wani baiti za ku ga yana karewa ne da harafin ha. Kamar inda yake cewa tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kaga ha'un kenan. Wadin bi kitabillahi was sunan allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Tanju wa tarbahu. To kun ga shi ma wannan yana karewa da ha'un din. To shi yasa ake ce mata ha'iyya, waƙe wanda aka tsara a bisa kan ƙarshen shi ya zinka karewa da ha'un, shine ma'anar ha'iyya. Da wannan muke karkare wannan muƙaddima da majalisin mu na yau. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya gafarta ma al-Imam Abubakar Abdullahi ibn Abi Dawud rahimahullahu ta'ala da mahaifin shi da sauran dukkan malaman sunna. Allah kuma ya gafarta mana, ya mana afuwa, ya gafarta mana kurakuranmu, sannan ya samu dace da abin da yake so kuma yadda da shi, ya tsare harshen mu daga tuntuɓe ko kuskure. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.